Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar duniyar Ɗan Auta TV. Ina mai gaisuwa a gare ku. Kwana biyu ban ɗan fito mun ɗan gaisa ba. To jama'a, ina yi muku godiya kasancewar yadda kuke kallon mu a duniyar Ɗan Auta TV. Kuma kun ga ɗan kwanan nan ba mu yi muku sababbin abubuwa ba, kasancewar wasu ayyuka da suka sha mana gaba. Amma yanzu komai ya zama normal, ya zama insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ayyuka masu nishaɗantarwa da faɗakarwa a duniyar Ɗan Auta TV. Akwai wani series ina nan za mu fara yi muku shi, insha Allahu za ku ci dariya, za ku sha. Ba zan dai ba ku labari a kansa ba sai Allah Ubangiji ya sa ga ranar da za a ce zan a fara sakar wannan fim. In Allah ya yarda, za ku ce duniyar Ɗan Auta ta zo da sabon salo, duniyar Ɗan Auta ta zo da sabon tsari, insha Allahu. Don haka babu abin da zan ce sai dai in ce na gode da irin yadda kuke bibiyan mu, kuke mana liking, kuke mana subscribers, kuke yi mana duk abin da ya kama na dangane da wannan tasha tamu. Ina gaishe ku kuma ina godiya, kuma insha Allahu za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku insha Allahu. Na gode, na gode. Duniyar Ɗan Auta TV, duniyar Ɗan Auta, duniyar nishaɗi da farin ciki.